بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na wata Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 26 ko da biyar ne, 25, kuma muna ƙarshen suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 115. Yau kuma insha Allah za mu tashi a ƙarshen aya ta a farkon aya ta 116, inda Ubangiji ta yake cewa wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Yin wannan tafsiri muka fara lafiya kuma muka gama lafiya. Muna gode masa kai tsaye wajen yin wato ayyuka don a ga tafsirin nan ya tafi yadda ake buƙata.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Da yawa ne suke taimako aikin yake tafiya yadda ake so. Kowa akwai ɓangaren da yake kula da shi. Gaban shi kwamitin Alhaji Nuru Zelani da mataimakinsa Alhaji Usman Ilu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
إن كنت قلته فقد علمته.
Sai jawabi na godiya.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Ubangiji ta'ala ce wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, ka ambata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gaya wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ranar alkiyama, ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Annabi Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni, kai ne ka ce wa mutane ku riƙe ni wa ummiya da mahaifiyata ilahaini, abubuwan bauta guda biyu, min dunillahi, ba Allah ba? Mun sani a yanzu akwai masu cewa Annabi Isa Allah ne, akwai masu cewa Maryam ma Allah ce, kamar yadda muka karanta a can ba, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Allah ta'ala ce waɗanda suka ce Almasihu ɗan Maryam shine Ubangiji ta'ala sun kafurta. Kuma waqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, waɗanda suka ce Allah shine na ukun alloli su ma sun kafurta, su ne wanda suka ce Allah Allah, Maryam Allah, Annabi Isa Allah. To Ubangiji ta'ala dai tsaida su wa'annan mutanen, a kira Annabi Isa a tambaye shi a gabansu don a kunyata su. Sai Allah ta'ala ya ce ya Isa, kai ne ka ce wa mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka abubuwan bauta, alloli, min dunillahi, ba Allah ba? Allah ta'ala ya fi shi sani. Ƙala, sai Annabi Isa ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, bai zai yiwu na faɗi abin da ba gaskiya ba ne a gare ni, ba zan faɗi wannan maganan ba ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In kuntu qultuhu faqad alimta, idan ma na faɗi wannan maganan ya Allah ta'ala ka sani. In kuntu qultuhu faqad alimta, idan ma na faɗa ya Ubangiji ta'ala ka sani kuma ka fi ni sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da na ɓoye a cikin raina, wala alau ma fi nafsik, ni ko ban san abin da ka ɓoye ba. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah ta'ala kai ne masanin gaibu. To na Annabi Isa zai ƙaryata nasara waɗanda suke bauta masa da suke cewa shi ne ya ce musu Allah ne, ko suke bauta mahaifiyarsa a matsayin ita ma Allah ne. Allah ta'ala zai tara su a gaban halitta, a gaban kowa da kowa. Da a zo da al'umma su nasara, a zo da Annabi Isa, a zo da mahaifiyarsa Maryam. Shikenan sai a tambayi Annabi Isa, ba don Allah bai sani ba, sai dai don ya kunyata wato su masu riƙe Annabi Isa a matsayin Allah ko ɗan Allah, masu riƙe Maryam a matsayin Allah, a kunyata su, a ƙwanƙwashe su a gaban shaidu.
Ubangiji ta'ala ce kai ne kace in riƙe, kai ne kace su riƙe ka abun bauta da kai da mahaifiyarka. Annabi Isa ya ce subhanallah, tsarki ya tabbatar maka, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, wallahi ni kan ban gaya musu haka ba, don ba zan gaya musu abin da ba na gaskiya ba. A matsayinsa na manzon Allah ai bai zai faɗi abin da ba na gaskiya ba. Sai ce to ya Allah, in ka faɗa ma, wallahi in na faɗa ma kafi ni sani, domin kai ka san abin da nake ɓoyewa, ni ko ban san abin da kake ɓoyewa ba, kuma kai masanin gaibu ne. To Allah ta'ala ya sani ba bai sani ba, amma don ya kunyata su a gaban jama'a. To wannan raddi ne ga nasara masu bauta annabi Isa ko masu bauta Maryam ko masu bauta musu duka guda biyu. Sai Ubangiji ta'ala ce ma qultu lahum illa ma amartani.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ubangiji ta'ala ce annabi Isa ce ma qultu lahum, ni ban gaya musu komai ba, illa ma amartani bihi, sai dai abin da ka umurce ni da shi, umarnin da ka bani shi na gaya musu, shine ani ibudullah, ku bauta wa Allah ta'ala, rabbi mahaliccina, wa rabbakum kuma mahaliccinku. Ku bauta wa Allah shi kaɗai wanda ya halicce ni ya halicce ku, shine kawai abun bautan ku. Ka kenan shi ma mai bautan ne ba abun bauta ba ne. Wa kuntu alaihim shahidan, na kasance ina sanin abun da suke yi, ma dumtu fihim, a lokacin da nake cikinsu, lokacin da nake tare da su na san me suke yi, na san ni ga abin da nace su yi. Falamma tawaffaitani, yayin da ka ɗauke ni daga cikinsu ka mai da ni sama, kunta antar raqiba alaihim, sai zama kai ne kawai ka san me suke ciki, amma ni ban sani ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai mai tsinkaye ne akan komai, ba abin da yake buya maka. So da haka annabi Isa bai ma san wa'annan mutane suna bauta masa ba, tunda lokacin da yake tare da su ya san me suke yi, suna bautan Allah ne. Amma da Allah ya ɗauke shi zuwa ga sama sai suka mai da shi shine abun bautan. To ai bai sani ba, bai san gaibu ba. So da haka sai ya ce ya Ubangiji, lokacin da nake tare da su ne na san me suke, amma da ka ɗauke ni zuwa sama kai ne ka san menene suke yi, don kai ne mai tsinkaye akan kowane abu. A nan Ubangiji ta'ala ya ce falamma tawaffaitani, fassararsa shine yayin da ka ɗauke ni ka mai da ni sama, ba yayin da ka ɗauki raina ba, kamar yadda wafati yana zuwa da ma'anan ɗaukar rai. Annabi Isa bai rasu ba, yana nan a raye. Misalin wannan kaman inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Inni mutawaffika, ni mai cicciɓo ka ne gaba ɗayanka, wa rafi'uka ilayya, in ɗaukaka ka zuwa gare ni, wato in haura da kai sama. Kaga kenan ba wai wafati ne na cewa a ɗauki ransa ba, shi ɗin ɗungurungun ɗinsa a ɗauke shi a kai shi zuwa ga wato ainihin sama. Kuma abin da ke rusa wannan shine faɗin Allah ta'ala wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe annabi Isa ba kuma ba su iya tsire shi ba. Allah ta'ala ce an kamanta musu wani ne da annabi Isan, sai suka je suka kashe shi, sun ɗauka annabi Isa suka kashe, amma ba su kashe shi ba, da'awa ne kawai suke wa ma qataluhu yaqina, su ma ba su da yaƙinin sun kashe shi, kuma ba su kashe shi ba. Allah ta'ala ce bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. Yanzu haka annabi Isa yana sama, yana rayuwa a sama, lokacin da manzo sama Isra'i da Miraji ya haɗu da shi. Sannan kuma dai sauko a ƙarshen duniya ya yi hukunci a bisa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata hadisi ingantacce, yushiku an yanzila alaikum Ibnu Maryama adalan hakama. Manzo sama ya ce annabi Isa kusan saukowa, yazo yana adali, yana mai hukunci a bisa shari'ansa. Alamun tashin alkiyama guda 10, to daga ciki manya-manyan daga ciki akwai sauƙon annabi Isa alaihi salatu wassalam. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Abbas ya ce wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a cikin mu yana mana wa'azi, yana cewa ya ayyuhan nasu innakum mashuruna ila Allah azza wa jalla hufatan uratan ghurla. Ya ku mutane, ku sani za a tashe ku ranan alkiyama izuwa ga Ubangijinku kuna marasa takalmi, Kuna tsirara kuma kuna loba ko kaciya babu. Sai karanta kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara farkon halittar nan haka za mu mai da su. Ka zo duniya baka da takalmi, baka da riga, baka da kaciya, to haka za a tashe ka ranar alkiyama. Sai ce to farkon waɗanda wanda za a fara sawa riga ranar alkiyama shine Annabi Ibrahim. Ya ce da a zo kuma da wasu mutane, a zo da wasu mutane daga cikin al'umma ta, in ji manzo Allah sassama, sai ga an yi hagu da su. To duk wanda aka yi hagu da shi kuma akwai matsala, su ne ashabu shimali kenan, za a tafi da su wutar jahannama. Manzo sama yana tausayin al'ummarsa, sai ya dinga cewa wai na yi al'ummata ne, al'ummata ne, ya za ku tafi da su wuta? Sai mala'iku su ce masa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san abin da suka kirkiro bayan ka ba, baka san abin da suka yi bayan ka ba. Saboda haka sun yi ta barin addini, sun yi ta yin ridda, sun yi ta fita, an shigo da shirka a cikin tauhidin da ka zo da shi, an shigo da bidiyoyi a cikin sunnanka wanda ka zo da ita. Sai a ce ai baka sani ba abin da suka yi bayan ka, abin da suka yi ba mai kyau ba ne. To shikenan ya ce sai in faɗi kamar yanda wannan bawan Allah ya faɗa na gari, shine Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Sai in ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. Sai ya ce ya Allah, lokacin da nake raye lalle na san sabai na akan tauhidi na ba su, amma da ka ɗauki raina na bar abin nan da ka ɗauke ni na bar bayan ƙasa ka mai da ni can sama, to a lokacin fa kai ne kake kula da su, kai ne ka san me suke, amma ni ban ma san sun canja ba. Kaga manzo Allah sallallahu bai zai sani ba sai an gaya masa. Saboda haka ya ce sai ya karanta wannan, ya ce ya Allah kai ne mabuwayi kuma kai ne mai hikima, fa innaka antal azizul Hakim, abin nan fa inna wa anta ala kulli shay'in shahid, kai mai tsinkaye ne akan komai. To sai a ce masa ai baka gane ba, wayannan mutanen suna ta barin addinin ka ne bayan ka bar su, suna ta shigo da shirka a cikin tauhidi, suna ta sa bidiyoyi, saboda haka suna ta juyawa akan dugadugansu. To manzo Allah sallama sai ya haƙura da su, kamar yadda ya zo a hadisin shan ruwan tafki. Idan aka zo ana ta zuwa za a sha ruwan wato alkhautsara, tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka sha shi har abada ba za ka sake jin kishirwa ba. Shikenan wayannan jama'a su zo su sha, wayannan su zo su sha, can wasu mutane in sun zo za su sha sai a kore su, a tare su, mala'iku su ce ba za ku sha ba. Shi kuma manzo su sai gane al'ummarsa ne, don akwai alama na gurbin alwala, inda suka yi alwala zai dinga haske, sai dinga cewa ummati ummati, waɗannan al'ummata ne fa, al'ummata ne. Sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak innahum baddalu wa ghayyaru, baka san me suka yi a bayanka ba, ai sun canja addinin, wasu shirka suka dinga yi, suna sallan ga alaman alwala din amma suna shirka, wasu sun canja, sun jirkita, sun shigar da bidiyoyi a cikin sunnanka. Idan aka faɗi haka, manzo sama duk da son al'ummarsa da yake yi, tunda sun yi shirka ko sun yi bidi'a, sai ce fasuqan fasuqan liman baddala wa ghayyar, ku nisanta, ku nisanta duk wanda ya shirka ya bar addinin, ko kuma wanda ya dinga bidiyoyi, shi yayi nesa bai zai sha wannan ruwan ba. Kuma ruwan nan in ka sha shi nan ne ba za ka ji kishirwa ba har abadan abada. So da haka sai a kore su wato ainihin daga wannan wajen. Ubangiji ta'ala ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibadu.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ya ce sai Annabi Isa ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Bayan ya gaya wa Allah ta'ala shi bai umarce su da su bauta masa ko mahaifiyarsa ba, su saboda kuma tausayin al'ummarsa, sai ce in tu'adhibhum, ya Allah idan ka azabtar da su fa innahum ibaduk, bayinka ne, kana da daman ka azabtar da su. Wa in taghfir lahum, idan kuma ka gafarta musu fa innaka antal azizul Hakim, Lalle tabbas Ubangiji ta'ala kai mabuwayi ne, ba abin da ke gagaranka, alhakimu kuma mai hikima ne. Annabawa suna son al'ummatansu. Ana har ya ba da wata ƙofa ko Allah ta'ala zai musu rahama, amma bai zai musu ba saboda ba su cika sharaɗin ba. In mutum bai da imani, ba tausayinsa da za a jira na alkiyama, babu shi babu shiga rahamar Allah. Idan suka faɗi haka, idan Annabi Isa ya faɗi haka, sai Allah ta'ala ya ce qala Allahu, Ubangiji ta'ala sai ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Ai wannan rana ce wanda masu gaskiya gaskiyansu take amfanansa, masu tauhidi tauhidinsu yake amfanansu, amma wanda bai da tauhidi ba amfanin da zai samu ranar alkiyama. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljannatai wanda ƙorama na zuma da giya da ruwa da nono yake gudana a ƙarƙashin su. Khalidina fiha abadan, da su dawwama a ciki har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Zalikal fawzul azim, wannan ita ce wato shine babban rabo. Ubangiji ta'ala ya ce Annabi Isa ya ce in ka azabtar da su bayinka ne, in ka musu gafara kuma Allah mabuwayi ne kai mai hikima. To hadisi ya inganta a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta faɗin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yana cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Annabi Isa ya ce gumaka sun ɓadda mutane da yawa, sai ce cikin masu bauta cikin al'ummata duk wanda ya bi ni wannan yana tare da ni, wato Allah ta'ala ka masa rahama. Ya ce wanda ko ya saba mini Allah mai gafara ne mai jin kaikai. Nan ma ya ji tausayin al'ummarsa, waɗanda suka saba masa ma ya ce ya Allah kai kuma mai gafara ne mai jin kai. Kenan akwai kofan da za a gafarta musu, su ma za a gafara, yana nema musu gafara. Amma duk wanda ya shirka ko kafirci ya mutu yana kan shirka, Allah ta'ala baya gafarta masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa idan an masa shirka. To ya karanta wannan, sannan kuma ya karanta faɗin Annabi Isa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yace ya Allah in ka azabtar da mutanen nan dama bayinka ne, in ka gafarta musu kuma kai mabuwayi ne, wato ainihin mai hikima ne. To da ya karanta sai ya ɗaga hannu, manzo sama ya ɗaga hannunsa yana addu'a yana cewa Allahumma ummati, Allahumma ummati, yana ta kuka, yana ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata, yana ta kuka. Me yasa ya tina da wannan? Ya ga Annabi Ibrahim ya tina da al'ummarsa, ya ce ya Allah kai mai gafara ne ko da sun saba mini. Ya tina da Annabi Isa ya ce Ubangiji ta'ala in ka musu gafara kai dama mabuwayi ne, ba abin da ke gagaranka. Kaga duk tausayin al'ummarsu ne yasa haka. To shi ma sai ya tina da al'ummarsa, sai ya ɗaga hannu yana addu'a, yana ta kuka, yana ta kuka, yana cewa rabbi ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata, yana ta kuka. Sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya aiko mala'ika Jibrilu, ya ce ka je ka tambayi Muhammadu wai me yake roƙa ne, me yasa shi yake kuka, ka tambaye shi me yasa shi yake kuka, alhalin Allah ta'ala ya fi shi sani. Mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzo Allah ya ce masa ya Rasulullah me yasa kake kuka ne? Sai ya bashi labarin da abin da Allah ta'ala ya fi shi sani, ma'ana tausayin al'ummarsa, tausayin al'ummarsa, kada al'ummarsa wato ainihin su halaka ranar alkiyama. Sai ya ce mala'ika Jibril ya dawo ya gaya wa Allah, sai Allah ta'ala ya ce to ka je ka gaya wa Muhammadu inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Ka gaya wa manzon Allah sassama za mu yardar da kai, za mu gamsar da kai dangane da al'ummanka, ba za mu wato munana maka ba, ba za mu ɓata maka ba. Matuƙar mutum ya yi imani to ba zai dawwama a wuta ba. Kuma haka zai kasance ranar alƙiyama, masu tafiya aljanna kai tsaye su tafi, masu tafiya da ceton manzo Allah kan akai su wuta ya cece su su tafi, sai kuma wasu su shiga wutar jahannama saboda zunubansu. To sai manzo Allah zai faɗi a gaban Allah ta'ala yana cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata. Sai a ce to ka je ka ceci duk wanda ya imani ya yi aiki na gari, ko da aikinsa bai kai a kai shi aljanna ba, sai ya je ya kwaso su. Duk da haka sai a samu wani yana da imani amma kuma bai da aiki, sai ummati ummati. Allah ta'ala ce ka je duk wanda a zuciyansa akwai daidai da ƙwayan zarra ko komayya na imani ka fidda shi daga wuta. Sai je ya fitar da su. Har yanzu kuma ya dinga cewa ummati ummati, akwai wanda imaninsa ko ƙwayan zarra bai kai ba. Sai Allah ta'ala ya ce izhaf fa akharin man kana fi qalbihi adana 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 min mithqal dharratin min imani. Ka je ka fitar da wanda a zuciyarsa bai kai ma ƙwayan zarra na imani ba, in dai akwai imanin ko bai kai ƙwayan zarra ba, ka je ka fitar da shi daga wuta.
Manzo sama ya je ya kamfato ya fitar da su gaba ɗaya. Ƙarshen hadisi ya ce fa yakhruju minan nari man lam ya'mal khairan qattu. Sai kaga wanda bai taba aiki alkhairi ba ma, inda musulmi ne, ya fita daga wannan wutan. Shi yasa manzo sama ya ce man kana fi qalbi mithqala dharratin min imanin dakhala aljanna. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani, to zai shiga aljanna. Wannan shine bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ya mutu akan kafirci ko shirka, shi har abadan abada baran da zai fita. Amma musulmi, komin lalacewansa, ko an kai shi wutar jahannama, ko shekara miliyan nawa yayi, a ƙarshe kuma zai fita ya shiga aljanna. Allah ya tsare mu da tsarewansa. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa Annabi Isa, wannan rana ce wanda masu gaskiya gaskiyansu take amfanansu, wato masu tauhidi da imani, tauhidinsu da imaninsu yake amfanansu. Amma duk abin da zaka zo ranar alkiyama da shi, in dai zuciyanka ba tauhidi, to kai aikin banza. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar alkiyama rana ce da dukiya ko 'ya'ya ba za su yi amfani ba, sai wanda ya zo da zuciya kuɓutacciya daga shirka, wanda ba shirka a ciki sai tauhidi, to wannan zuciyan ita take amfani. Allah ta'ala ya ce kuma wanda za su zo da tauhidin da gaskiyan, to aljanna ita ce makomarsu, wanda ƙoramu na ruwa da zuma da nono da giya irin na aljanna suke gudana a ƙarƙashin su, su sha da suke so. Allah ta'ala kuma ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Wato Allah zai gamsar da su ranar alkiyama, sai ya zama ba su da matsala ko kaɗan. Abun da ya fi komi daɗi a aljanna shine ganin Allah da samun yardan Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ubangiji ta'ala a suratul Tauba ya ce wa ridwanun minallahi akbar. Duk da gatan da mutum yake da shi a aljanna na abubuwa na jin daɗi kala kala, amma Allah ta'ala ya ce to yardan da Allah zai da 'yan aljanna ya fi komi girma. Don in ya yarda da su, ba zai sake fushi da su ba, kenan ba za su fita daga aljanna ba. Shi yasa ya zo a hadisi, idan aka yi tashin, idan aka shiga aljanna, 'yan aljanna suka shiga aljanna, Ubangiji ta'ala zai bayyana musu, sai tambaye su me suke so, suna da wata buƙata? Sai su ce ba su da shi. Allah, ka nauye mizanin mu, ka faranta fiskan mu, ka ba mu abin da baka ba wa kowa daga cikin halittanka ba na jin daɗi. Sai su ce ba me za su nema kuma. Sai Allah ta'ala ya ce to daga yau na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba har abadan abada. Sai su ƙara farin ciki. Kenan ba ran da Allah zai kore su a aljanna. Idan mutum ya baka aron gida ka zauna, kaffa kaffa kake kar ya fushi da kai. In ya fushi da kai zai ce fita ka bar min gidana. To Allah ta'ala ya ce ba zai sake fushi da su ba, an gama. Sakamako ne na har abada na dindindin. To duk aikin da ake yi na ibada da barin sabon Allah da tsoron Allah don a samu wannan ne, a samu yardan Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ubangiji ta'ala a cikin suratul Safat ya ce limithli hadha falyamalul amilun. Masu aiki su yi aiki don su samu irin wannan sakamakon. A cikin suratul Mutaffifin ya ce fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Idan za ka yi tsere, za ka yi gasa, to ka yi gasa a cikin wannan fastabiqul khairat. Ka yi ibada, ka ji tsoron Allah, ka nisanci sabon Allah don ka samu irin wannan yarda na Ubangiji ta'ala, ka samu sakamako na aljanna wanda babu ranar da za ka fita har abadan abada. Shine duk abin da kowa yake buri in dai mutumin kirki ne. Ubangiji ta'ala ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo. Ai ba rabon da ya fi ka shiga aljanna. A laluba a wuta a ce babu kai, to kana aljanna kenan. Ka ganka a cikin aljanna shine rabo na ƙarshe babba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut. Fa abin nan wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowa zai ɗanɗani mutuwa, a je a cika masa sakamakon aikinsa ranar alkiyama. Sai Allah ta'ala ce duk wanda aka nisanta shi daga wutar jahannama aka shigar da shi aljanna, to wannan yayi rabo. To kaji masu rabon kenan. Wannan shine wanda yake da babban rabo. Yace rayuwar duniya dan jin daɗi ne dan kaɗan, kar kuma ta ruɗe ka. A sai duk ni'imar da mutum yake ciki a nan duniya, to da sauransa idan bai shiga aljanna ba, don jin daɗi ne mai yankewa, kuma akwai fargaba ma a cikinsa. In dukiya ne ko kana tunanin za ta ƙare, in mulki ne kana tunanin zai ƙare, wannan fargaban babu shi a aljanna. In ka shiga baka tunanin ni'iman za ta ƙare har abadan abada. Shi yasa babu rabon da ya fi shi girma. Zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo. Allah ya samu daga cikin yan aljanna. Bangije ta ce lillahi mulku samawati wal ardi. Allah ta'ala shi yake mallake da sammai kuma yake mallake da ƙasai, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su. Duk abin da ke sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa mallaka ne na Ubangiji ta'ala, shi yake sarrafa su yadda ya ga dama.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne akan komai, ba abin da ke gagaransa. Duk halittun duniyan nan mulki ne na Ubangiji ta'ala, shi ya halicce su, shi yake sarrafa su yanda yake so, shi yake shirya al'amuransu da sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wannan yana nuna cikan mulki na Ubangiji ta'ala. Mai mulkin duniya sai dai a ce yana mulkan ƙasa kaza ko gari kaza ko yanki kaza, amma bai isa mulki duniya ba. Shi yasa duk duniyan nan ba mutum ɗaya da yake mulkanta da zai ba da umarni da hani, babu shi, ko da mutum ɗaya. Amma Allah ta'ala kuma shine mai mulkan duniyan, ya sarrafa ta yanda yake so, abun da ya ga dama kuma shi za a yi. Wannan yana nuna mana girman Ubangiji ta'ala da ɗaukakansa, da kuma lalle lalle mu ji tsoronsa, mu koma zuwa gare shi domin mu samu kyakkyawan sakamako wanda ya tanada wa bayinsa na gari. Wannan shine ƙarshen Suratul Ma'ida, kuma a nan za mu tsaya a tafsirinmu na wannan shekaran insha Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka yi, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama sababin tsiranmu gobe kiyama. Kafin maraba da baƙi ko jawabai, insha Allah zan yi bayani akan Alhikima Islamic Center kamar yadda aka saba. Alhikima Islamic Center a taƙaice wata santa ne da muke son mu gina, wanda ta haɗa babban masallacin Juma'a bene hawa ɗaya, da kuma makaranta ta Islamiyya, da gidan marayu, da ofis-ofis na sulhu, da kuma wato ainihin na sababbin musulunta, da labirari, da kuma wato hall wanda za a dinga tarurruka na addini, da ɗakuna inda za a dinga ajiye waɗanda suka musulunta su zo su yi koda wata ɗaya ko biyu su fahimci addini, su je su koya wa mutanensu. So da haka santa ce babba wanda muka tono aikinta. To amma alhamdulillahi, taimako na Ubangiji subhanahu wata'ala, ana samun ci gaba ƙwarai da gaske, wanda a yanzu ta mallaki filaye sun kai guda biyar, wanda guda uku suke haɗe, biyu kuma suke daban-daban. Mun sani fili na farko wani bawan Allah ne ya ba mu, ya ce mu gina masallacin Juma'a. Sai kuma aka ɗaga wani gida a gaban wannan filin za a sai da shi, muka ce to mu saya mana sai mu yi santa maimakon masallacin Juma'a kawai. Muka yi cinikinsa miliyan 25 bashi, muka karɓi bashin kuɗi muka biya. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara former gwamna na jihar Adamawa wanda ya wuce, Alhaji Umaru, Alhaji Muhammadu Umaru Jibrilla Bindo, ya biya mana, ya ba da miliyan 27. Muka biya wannan filin ko muka fara aikin masallaci. Sannan muka haɗe kenan, muka rusa gida muka haɗe. Sannan daga baya wani bawan Allah ya saya mana filin makaranta kusa da wajen tsallaken wannan masallacin a bisa naira miliyan 22. Sannan wani bawan Allah kuma ya ba mu gida na marayu, filin da za mu yi gidan marayu, wanda har ya fara ginin ma ya ɗan dago, ya ba mu wannan filin a wannan anguwan a bayan wannan wato ainihin Alhikima Islamic Center. Sannan bana kuma Ubangiji ta ya kaddara akwai wani gida da yake yamma da masallacin. Sai muka ga ya kamata mu mallaki wannan gidan domin mu yi sauran gine-ginen santan gaba ɗaya a wannan fili na gidan, kuma mu ƙara faɗaɗa filin masallaci. Sai ya zama duk abin da ya shafi ofis da hall da labirari duk yana wuri guda ɗaya, makaranta tana gefe, gidan marayu kuma yana gefe, amma makaranta da wannan masallaci da sauran gine-ginenmu suna fuskantar juna. To Allah ta'ala ko ya sa muka yi cinikin wannan filin shi ma, ko wannan gidan, wanda babban fili ne da gini a ciki, miliyan 32 aka sayar mana. Kuma wasu bayin Allah guda uku suka biya wannan filin. Akwai mai miliyan 20 daga Abuja, wanda ya ba da miliyan 20 daga Abuja. Akwai mai miliyan 10 daga Kano, akwai wanda ya ba da miliyan 2 daga Kano. Saboda haka wannan gidan shi ma mun mallake shi miliyan 32. So wannan shine abubuwan da filayen da muke da su kenan, wanda kuma sun ishe mu duk abubuwan da muke son mu yi a wannan santa ɗin. To sannan abinda wato inda aikinmu ya tsaya a yanzu kuma na ginin masallaci shine mun gama ɗakin na farko, mun ɗora gini har mun yi ɗakin na biyu, mun yi dome, sannan har mun yi ma minar, wannan dogayen abubuwan gaba ɗaya. Duk abin da ya shafi wato gini dai yanzu mun gama shi na masallaci kan, kuma bene ne hawa ɗaya, kuma saman ma ɗakin muka yi, ba rufi muka yi ba, kuma aiki ake mai quality. Saboda haka yanzu mun riga mun yi wannan aikin. Abin da ya rage mana a masallaci kam sai dai abin da ya shafi filista da abin da ya shafi Wato wayarin da sauransu da ƙofofi da tiles. To kuma sauran ayyuka ma kuma insha Allahu za mu tinkare su a ci gaba da yi. Mun samu taimako kuɗaɗe da yawa. Daga lissafin da muka yi na bara a nan wajen lokacin da muke rufe tafsiri, muka faɗi taimakon da muka samu. To daga wancan lokacin zuwa yanzu mun samu taimakon kuɗi naira 73,835,782. Shine taimakon da aka samu daga bara zuwa bana. Kuma kar mu manta, a bara dama mun ce muna da balance a akawun ɗinmu naira miliyan 17,580 da wani abu. So inda za a haɗa da wancan na baran zai zama miliyan 91 da wani abu kenan. So abin da muka kashe a aikin da muka yi, mun kashe naira 50,472,626. Abin da aka kashe wa masallaci, naira 50,472,626. In ka haɗa da kuɗin wancan gidan miliyan 32, kaga zai baka miliyan 86, miliyan 82,472 da naira 626. A yanzu a akawun ɗinmu muna da 8,946,000 da naira 75. Wannan shine abin da yake a akawun ɗinmu a yanzu haka, 8,946,000 da naira 75, wato kusan miliyan 9 dai kenan yanzu suna akawun ɗinmu wanda za mu ci gaba da aiki da su. Sannan kuma ƙofar taimako a buɗe take, a buɗe take. Wayannan kuɗaɗe da muka samu gaskiya bayin Allah ne suke taimakawa. Wasu sun wato bayar kuma sai su ci gaba da ƙara bayarwa. Wani zai tura miliyan 2 ya sake turawa, ya sake turawa. Haka ake ta yi tun daga bara ɗin zuwa yanzu. Haka a can baya ma akwai wanda ma daga rufe tafsirin mu bara, kafin mu zo rufe tafsiri ya ba da miliyan 5 5 sau uku. Amma daga rufe tafsirin mu zuwa bana ya ba da miliyan 10 10 sau uku. Kaga shi kaɗai kawai ya ba da miliyan 45. To akwai wanda kuma ban riƙe ma lissafin yadda suke bayarwa ba. Shi yasa kamar yadda na faɗa bara, kusan mun daina tura takarda wai muna neman taimako. A'a, wanda suka ga ana aikin da kansu suke turo taimakon. Wani ya bayar ya ƙara bayarwa, ya bayar ya sake, wani kuma zai ji labari ya ce a tura masa account number sai ya turo taimako ɗin. To ina Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ƙofar taimako a buɗe take ga account number. Account name ɗin shine Alhikima Islamic Center Yola, shine sunan account ɗin. Namban kuma, namban account ɗin 0005134995, 000 guda uku, 5134995, 0005134995. Wannan shine account number bankin, kuma shine Jaiz Bank. Jaiz Bank shine bankin. Saboda haka wannan shine account in kana son ka abin nan ka taimaka, wato ainihin fi sabilillahi. Idan kana neman ƙarin bayani ko kana son ka san saƙonka ya isa, saboda babban saƙo ne, ƙanana kam ina ganin ba sai sun, amma akwai masu manyan ma, za ga wani ya tura 500,000, wani ya tura fiye da haka ma ba mu san waye ba ne. To kila wani in ya tura yana so ya samu nitsuwa, ya ji cewa ko abin nan saƙonsa ya isa ko bai isa ba. Wani kuma kila yana son ya samu ƙarin bayani kafin wato ainihin ya tura kuɗinsa, saboda babban saƙo ne. To samu na a waya kuma yana wahala, za ka yi ta kira na a waya in dai ban san namban ka ba, kila ban ɗauka ba. To amma ga nambobin mutum biyu zan bayar wanda suna cikin kwamiti wato ainihin na Alhikima Islamic Center, kuma suna cikin project committee. Kamar yadda bara na yi bayani, muna da project committee mutum 11, muna da kuma board of trustees su ma mutum 11, da su ne muke wannan aikin. Duk abin da ake yi akwai mutum huɗu da suke ganin alert, kuɗi ya shiga ko an fidda kuɗi, za a zauna a tattauna me za a yi da kuɗi, ga abin da za a yi a fidda kuɗi, in an yi kuma za a rubuta report ga abin da aka yi da shi, sannan kuma a zauna a yi meeting a karanta duk ayyukan da aka yi, a rufe file a sake buɗe wani file ɗin. To ga mutum biyu daga cikin kwamitin wanda ƙila su in ka samu in ka yi wayansu za su ɗauka da wuri. Akwai Alhaji Abubakar Mai Labule, 080 69 83 24 20.
Sannan akwai Alai Shu'aibu Dauda, 070 30 63 54 93. Idan kana son magana da ni, za ka iya kiransu sai su haɗa ni da kai insha Allah. Wannan a taƙaice shine bayani akan abin da ya shafi Alhikima Islamic Center Yola. Muna fatan waɗanda suka taimaka ko suke ci gaba da taimakawa, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Za mu fara da maraba da baki kafin jawabin godiya. Muna tare da Alai Sabo Magaji, ciyaman na Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna na jihar Adamawa gaba ɗaya. Muna masa maraba da zuwa. Sannan akwai Alhaji Gambo Jika, shine ciyaman na Muslim Council na jihar Adamawa gaba ɗaya. Muna masa barka da zuwa. Akwai Alhaji Abubakar Salihu, ES na Pilgrim Board, wato sakatare, executive secretary na hukumar alhazai ko na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Adamawa. Muna tare da shi a nan, muna maraba da zuwa. Sannan akwai Alhaji Yaji Mijin Yawa, wanda yake kwamishina ne na local government na jihar Adamawa. Muna tare da shi a nan, shi ma muna masa maraba da zuwa. Akwai Alhaji Adamu Jingi, wanda shi chairman ne na project committee na Alhikima Islamic Center, dama koyaushe muna tare da shi. Ubangiji ta Allah ya saka masa da alkhairi. Muna masa maraba da zuwa. Akwai Ustaz wato Ali Mamman, wanda shine sakatare ko ai ma'aji na Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna na jihar Adamawa, sannan kuma SA, Special Advisor, mai ba gwamna shawara a harkokin addinin Musulunci a jihar Adamawa. Sannan akwai baƙi da muka yi daga Hong, da garin Mubi na malamai. Daga ciki akwai Sheikh Hassan Ino Abdul Hafiz daga garin Hong. Akwai kuma Sheikh Hamid, Sheikh Ahmed Ahmad ko? Sheikh Hamid Ahmad Hamad daga garin Mubi. Akwai Sheikh Adam Idris Adam, shi ma daga garin Mubi. Akwai Sheikh Muhammad Awwal Goni Bello daga garin wato ainihin Mubi. Sun tafo musamman daga garin Mubi domin su zo su taya mu murna na kammala wannan tafsirin lafiya da kuma ainihin wato rufe shi. Akwai kuma Alhaji Ahmadu ko? Da kuma Alhaji Abdulrahman Hamman Joda, waɗanda abin nan wanda limamin masallacin shine Malam Barkindo, wanda yake karanta mana tambayoyi, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma na'ibinsa Malam Abdullahi Jalo, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Alarama Abdulkarim, wanda muke wannan tafsirin da shi, da shi muka fara kuma har yanzu muna yi. Wannan tafsirin shekara 16 muna yin sa. Amma tafsirin Yola na yamma shekara 17 ne, don ya riga wannan tafsirin da shekara 1. To tun da muka fara kuma alhamdulillah da shi muke, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai masu yin recording don yaɗa wannan karatu. Daga ciki akwai Bello mai recording, akwai Usman Babaji wanda yake yaɗawa a social media ya ɗauka ya yaɗa, akwai cameraman ɗinmu na Sunna TV Yusuf, akwai cameraman ɗinmu na gida shine Nura, akwai kuma Malam Nuhu wanda yake kula da abin da ya shafi projector wanda ake haska mutane na waje wanda suke ganin hoto kuma su ji sauti. Bayan nan muna godiya wa gidajen TV da rediyo waɗanda suke yaɗa wannan karatu, musamman ma rediyo Gotel, Gotel Communication, wanda ake sa karatunmu a AM na rediyo Gotel ɗin da kuma FM Gotel da kuma TV Gotel. Allah ya saka musu da alkhairi, musamman ma MD na ainihin wato Gotel Communication, wato shi El Yakubu, da kuma makitansu Shehu da Umar wanda yake jigilan wato ainihin ɗaukan karatun ya je ya kai a sa, da kuma masu airing kamar Alhaji Ajija, da Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya wa Sunna TV, musamman daraktan su Dr. Ibrahim Adam Disina, da mai yin editing Aminu Adam, da kuma Muhammad Sa'id wanda yake airing. Wayannan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Africa TV da suke sa mana karatunmu kyauta, akwai musamman ma shi Malam Kabiru. Sannan akwai Sunna TV Kano, musamman wato mai kula da Sunna TV Kano din Dr. Abdul Muttalib. Sannan akwai gidajen rediyo da suka rage na nan cikin garin Yola, akwai ABC Yola, musamman Mika'ilu da Sadiq wanda yake ɗawainiyan kai karatun. Akwai kuma Fulaku, su ma suna sa karatunmu. Akwai Fombina da sauran gidajen rediyo su Nas da sauransu. Muna fatan Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. To sai waɗanda suka taimaka da dukiyansu wajen tafiyan waɗannan abubuwa ɗin. Akwai 'yan agaji waɗanda suke kula da Wato tsari na shigowa wannan wajen da fita, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman ma Bello dan agaji wanda yake ƙoƙarin jagorantansu. Akwai 'yan bijilante da sauran dai jami'an tsaro, akwai ma 'yan sanda da sauransu da SSS wanda suke ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen wato ainihin ganin tafsirin na ya tafi yadda ake so. Sannan kuma dole zan yi godiya wa manya-manyan jami'an tsaro na 'yan sanda wanda suka ba mu haɗin kai wajen wato ganin an zo tafsirin an koma lafiya, domin mun nemi a ƙara mana awa ɗaya, shi mai girma gwamnan jihar Adamawa ya ƙara mana, sannan kuma manya-manyan jami'an tsaron duk suka ba mu haɗin kai. Alhamdulillahi, ba a tare yan Keke NAPEP. Da farko an fara waɗanda ba su sani ba, ko da muka yi magana aka ɗauki mataki. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanda suka taimaka da dukiyansu, kamar kwamiti na tafsirin, ba kwamiti ne mai aiki da gangan jikinsa kawai ba, har da dukiyansa. Da can idan za a yi tafsirin mukan dinga yawo da ƙoƙon baranmu a cikin kasuwa da takarda da sauransu, ana neman taimako don gudanar da karatu. To sai su kwamitin suka ga to ai mu ma ya kamata mu ba da namu gudunmuwan. Sai muka ɗauki mataki a shekara su 'yan kwamitin da suke wato ɗawainiyan ganin karatun ya inganta, sai suke haɗawa da aljifunsu da wasu wanda suke ganin za su shigo suka shigo, suke ba da kuɗi zuwa tsawon shekara ake ɗaukan nauyin karatuttukan da muke yi shekara guda kafin Ramadan, wanda ana haɗa kuɗi sama da miliyan 3. Sama da miliyan, kuma akwai miskini a ciki, wani 12,000 zai bayar, amma ba mu da ƙasa da 12,000. Duk wata ka ba da 1,000 ɗaya, akwai masu 24,000 wata 2,000, akwai mai 50,000, akwai mai 100,000, akwai mai fiye da haka. Saboda haka haka ake haɗa kuɗin nan, sai ya zama har watan ta ƙare ba ma bara, har shekaran ta ƙare. Kawai wannan taimakon da ake bayarwa da shi muke gudanar da karatuttukanmu da sawa a gidajen rediyo da talabijin da sauransu. To da an azumi ya shigo kuma za a sake wani mitin ɗin nan ma a harhaɗa. To amma bayan taimakon da suke bayarwa sai wasu bayin Allah kuma suke shigowa, saboda kuɗaɗen da ake kashewa wajen yaɗa wannan tafsiri da ganin cewa ya tafi da hidiman da ake masa, gaskiya miliyoyin suna da yawa, shi yasa abubuwan suke tafiya inda ake so. To wasu masu kuɗi sun shigo, wasu waɗanda muka san in ba mu gaya musu ba ma za su ce me yasa ba a faɗa ba, sai mu tuntuɓe su. Za su taimaka ba tare da wani ƙasƙanci ko wani abu ba, suna cikin nishaɗin su za su bayar. Sai mu kira mutum mu ce to bana ma shekara ta yi, ba rubuta takarda ko zuwa ana ƙasƙantar da murya, mun san sun san mahimmancin abun, za su taimaka a bisa nishaɗi, suna murna ma an sa su a ciki. Akwai wanda sau uku yana tare ni, malam da Allah ka dinga sa ni a cikin abubuwan da ake na addini na taimakon nan, sai in ce masa to, sai na yi shiru. Muka sake haɗuwa da shi, ya sake tambaya na, na ce masa to insha Allah da a saka. Muka sake na uku, to na ukun ne daga baya na ce masa to, daga baya sai na kira shi na ce to muna neman taimako na abin da ya shafi gudanar da tafsiri, kuma ya turo taimakonsa. So duk wanda muka nemi taimakonsa mun san ba kaskanci, a bisa nishaɗi da zai bayar, shi ma yana tamanin lada a wajen Allah subhanahu wataala. To wasu mukan tuntuɓe su. Akwai wani bawan Allah a Kano, Abdullahi Ibrahim Halilu, wanda shi ya nema da kansa, wato zai dinga ba da taimako. Wannan bawan Allah, na faɗi sunan ba lallai a gane waye ba ne, amma dai na faɗa domin masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya tare ni a Kano ne, ni ban taɓa ganinsa ba. Daga ya karɓi namban waya na ya kira ni a ɗaurin aure muka haɗu da shi, ya ce malam ina son taimakon addini, amma inda zan ba da taimakon wallahi ina shakka, amma na yarda da kai, duk inda akwai wani abu na taimakon addini ka gaya mini. Sai ya ce masa to ba damuwa. Na ba shi labarin Alhikima Islamic Center, wallahi ban san iya miliyoyin da ya bari yanzu ba, ba zan iya lissafa ba. Sannan kwamitin marayunmu haka yake bayarwa, duk shekara yana ba da miliyan 1, bana miliyan 1.5 ma ya bayar. Sannan a wannan asusun ya jefo 500,000 shi ma. To Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wasu bayin Allah da suka ɗauki nauyi, kaman ina ji Alhaji Mustapha sunansa ko Otumba, ya ɗauki nauyin sa abin nan karatunmu a TV na rediyo abin nan na Gotel. Sannan akwai Alhaji Umaru ɗan amanan Adamawa, ya ɗauki nauyin sawa a abin nan a rediyo Fulaku. Akwai Alhaji Bawuro Mai Roba, ya ɗauki nauyin sawa a AM a ainihin wato Gotel. Sannan akwai Alhaji ya AYY, ya ɗauki nauyin sawa a Fulaku, sannan kuma ya ba da taimako mai yawa. Sannan akwai Honorable Baba Zango, shi ma ya taimaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Honorable Commissioner na Local Government Alhaji Yaji Mijin Yawa, wanda ana an daɗe shekara da shekaru yana taimako, wato na taimaka wannan tafsirin, kuma da shi ake yin tafsirin. Amma ya zo sai ya zauna a can gefe, yau ɗin ma can ya je makale, na ce a'a, a shigo da shi ciki. To.
To gaskiya yana taimako sosai, kuma ya fi mutane da yawa ba da taimako. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Abdulhakim Alhabaf, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taimaka da yawa. Akwai Alhaji Nura Musa, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Honorable Hamidu Sajoleki, memba kenan na Yola North, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Haruna Musa Boss, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji abun nan Adamu AA Salisu, wanda duk shekara suna ba da taimako. Akwai Alhaji Musa Garba, duk shekara yana ba da taimako, Allah ya saka musu da alkhairi. Da sauran waɗanda ba zan iya tunawa ko in ambace su ba, Allah ya saka musu da alkhairi a bisa taimakon da suke bayarwa, kuma ana sarrafa shi a abin da suka ba da taimakon domin sa. Muna fatan Allah ya kai musu wannan ladan, wato a mizanin su na kyawun ayyukansu, ya zama sababin shigan su aljanna. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan a taƙaice shine waɗanda na iya tunawa. Sauran wanda suka ba da taimako, akwai masu ba da mai, akwai masu siyo taburma, akwai masu siyo kujeru su sa, akwai masu ainihin janareto da sauransu dai, abubuwa na kayayyaki na buƙata. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. A ƙarshe ina mana wasici da wato ainihin mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu yi ƙoƙari mu fahimci wato ainihin addinin Allah, mu tsaya mu yi wa addinin Allah hidima, mu fahimce shi, mu bauta Allah ta'ala. Wannan shine riban mu duniya da lahira. Allah kuma ya sa wato mu gyara halayen mu, Ramadana ta zama sababin gyaruwan mu, kuma Allah ya haɗa mu a aljanna gaba ɗayan mu. Ubangiji ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Akwai wani abin da kyamaraman da na manta, wanda yake zuwa yana ɗauka wato shi wannan karatu yana kaiwa Gotel ana sawa, sunansa Aliyu, wanda shi wannan wanda ya ɗau nauyin shine yake ɗaukan wato ainihin ɗawainiyarsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Nisa'u Sunna waɗanda suke ainihin taimakawa koyaushe abin da ya shafi ɓangaren mata. Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba zan fara gabatar da waɗanda za su yi jawabi a taƙaice. Masu jawabin suna da yawa, amma insha Allahu kowa dai a taƙaice a takaicin Allah ya da. Zan fara gabatar da babban baƙonmu wanda ya zo daga nesa, shine Sheikh Hassan Ino Abdul Hafiz, wanda ya taho daga garin Hong musamman don gabatar da wato don zuwa ya taya mu murna na rufe wannan tafsirin. Shi zan fara gabatarwa insha Allah a matsayinsa na malami. Su huɗu suka zo, amma mutum biyu insha Allah za su wakilce su. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shugaban ƙungiya Alhaji Sahabu Magaji, chairman na Muslim Council, dan uwa Malali da saura manya waɗanda suke kan kujera wanda ba zan iya tuna da sunansu ba. Yan uwa waɗanda suka halarta, babban malaminmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kullum bayanai na wazi ya riga ya gabata. Malam ya yi magana akan Hikima Center wanda ake ginawa. To na farko kowa ya san wannan project ne babba, kuma wannan abun da malam ya tuna mana kamata ya yi tuntuntuni an samu wannan center a Adamawa. Ba ina maganan cewa inda ake karatun nan da an samu center an manta da wannan wuri ba, amma kowa ya yarda cewa wannan gurin ya mana kadan. Mutane anguwa suna haƙuri da mu, duk da duk lokacin da aka ce ba a karatun nan su ma za su ji zafi, tunda itace ma manzon Allah yana huɗuba a kai da aka masa mimbari ya sauka itace ya dinga kuka. To ina tsammani hatta karnuka da magen wannan anguwa duk sanda aka ce ba a karatu sai sun ji ba daɗi. Saboda haka mutane anguwa, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Ina ji kun fi kowa amfana da wannan karatun. To ni kira na babba shine ga kaina da ɗaliban jami'o'i ko daga ina kai karatu, cikin gida ko waje, kar wani ya tuna cewa ginin da malam yake yi yana ginawa kansa ne. Wallahi babu. Ni tsoron da nake ji kar ya zama jarabawa ce Allah zai jarabe mu da shi. Wannan bawan Allah nan da yake wannan aiki, raya shi shine matsala, da me za mu raya shi? Don haka musamman ɗaliban da Allah ya taimaka su Malam Ibrahim, su Abdulkarim, Allah saka masa da alkhairi. Kullum idan na ga Malam da Abdulkarim ina tuna Malam Jafar da Ustaz Sa'id, wanda ba su taɓa rabuwa ba a karatu har sai da Allah ya ɗauki kwanan malam. To ina muku wannan fata, in dai ba rashin lafiya ko tafiya ba, a gan ku kullum haka kuma wannan wurin ya rayu tare da ku. Don haka yan uwana ɗalibai, musamman ɗaliban Jami'atul Islamiyya Niger da saura da duk inda kai karatu na yada addinin musulunci, Malam Abubakar ya share muku fili, ya aje muku wurin da kawai ya kamata ku zo ku haɗa kai, a haɗu tare da shi. Kun yi karatun nan, kun san yadda muka yi karatu a mamlaka. Kun mun karanta fanni daban-daban, amma zan mana misali da wani malaminmu, Sheikh Mukhtar Shankidi, da Allah ya bashi basira da karbuwa da karatu da gaske da ya goge a zaure. Hatta waɗanda siniyarsa ne a jami'a su suke ja masa baki. Me yasa ba za mu ɗabbaka wannan ba? A ga in ana karatu dukkan mu ɗalibai mu yi timetable namu, kada timetable namu ya yi karo. Duk sanda aka ce malam yana karatu, to wannan muna gurin. Ranar da bai da karatu kuma muna yin namu. Wannan abun za mu amfanar da kanmu, za mu amfanar da mutane. Kuma duk sanda aka ce malam baya nan ya yi tafiya, ana yawan gayyatansa, majalisin ba zai zo na shiru ba, Alhikiman ma ba za ta zo na shiru ba. Saboda haka mu fara tunanin har yanzu kafin Alhikima ya ƙare, ya za mu haɗa kanmu ne mu tsaya mu ga cewa mun amfana. Duk abubuwan da malam ya irga kun san ba shi kadai zai iya yi ba. Mutum ne da jini, yana da ɗawainiya, ma'aikacin gwamnati ne, yana da nasu sungulloli da ya kamata zai yi. To don haka dan Allah ina kira da babban murya, ko yaya matsayinka yake a ilimi, ka zo mu haɗa kai. Dama da awa ce saboda mu taimaka wa kasanmu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu mutum ɗaya wanda ya sadaukar da kansa, kuma Allah ya ba shi karbuwa. Hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, in Allah yana son bawa, Allah zai rubuta musu karbuwa, sai ya shaida wa mala'iku, ya shaida wa mutane cewa Allah yana son wane, kuma sai a rubuta masa karbuwa a kasa. So saboda haka dan Allah mu zo mu haɗa kai saboda mu gudanar da wannan. Abu na biyu, abun da ya shafi masu neman taimako, masu ba da taimako akan Alhikima. Yadda gwamnan da ya gabata ya ba da taimako, to ina fata gwamna mai ci, gwamnati mai ci, ga advisor, wannan abun da Malam Abubakar Muktar ya yi, haƙƙi ne ma nasu, ya kamata su riƙe sai sun ga ƙarshensa. Saboda marayun da za a karantar da mutane da za a musuluntar, da za a san hidiman da wannan majalisi take wajen dawar da 'yan Adamawa akan turba na biyayya wa doka da hukuma, da ya kamata sai an sa musu salari ma. Don wannan yana aikin da ministry ba ta yi. Saboda haka ya kamata hukuma ta shigo ciki ta taimaka musu, ta ga cewa duk abin da suke so, ko ta hanyar ta haɗa kai da NGOs a kawo musu taimako saboda su gudanar da wannan. Wannan hakki ne akan gwamnati sosai. Kada mu tsaya dai cewa sai lokacin siyasa wa malam yana tara mutane jiya bar mu zo mu roke shi. A'a, idan kuka yi wannan din, Allah zai saka wa bayin Allah a zuciya cewa ku mutanen kirki ne, kuna kan mulki ko ba kan mulki, za ku amfani al'umma. Sannan kuma dukkan mu aljanna muke nema. Don haka ina kiran hukuma, musamman gwamna na yanzu, ya yi babban hubbasa ya ga cewa ya taimaka wa wannan center, ya ga an kare shi ma a rayuwarsa a lokacin da yake kan mulki, je commissioning, ya ga cewa shi ma ya samu babban kaso a ciki. Haka kuma 'yan Adamawa waɗanda suke waje, kuna ga waɗanda suke wasu daga wasu jihohi suna tura taimako. To 'ya'yanmu 'yan Adamawa, in ana maganar dukiya a Najeriya ana sa 'yan Adamawa a ciki. Muna da manya-manya wadda kuɗin da suke kashewa na zuwa umra, na su biya wa mutane kadai a je a sha sha'i a dawo, a yi sallah a dawo, ba zai kuɗin da za su kashe a wannan ba zai kai wancan ba. Kuma kullum ya kamata mutum ya gabatar da abun da ya fi muhimmanci akan wannan. Umra da kuke gani abu ne wanda naf'insa zai tsaya a kan kanka kadai, amma wannan abun duk duniya ne za su amfana da shi. Idan ana gabatar da abu, maimakon ka gina masallaci da makaranta, sai ka gina makaranta, makarantar ma za a yi sallah a ciki, zai tada mutane masu ilimi. Maimako ka ware kuɗi ka kai mutum 30 zuwa umra, da za ka ɗauki wani project ka gama musu, wallahi tallahi sai ya fi lada, sai ya fi lada. Don haka ina kiran 'yan uwanmu da suke Abuja, suna ina, suna Dubai, 'yan Adamawa, wannan wani nauyi ne wanda aka sauke muku, dama tana kanku. Allah zai iya tambaye ku akan marayunku, akan talakawanku da saura. Sai aka samu wanda kuma ya nuna mana, Malam Bakar ya fara wannan baya da kokobo ɗaya, amma yana da yakinin cewa akwai mutanen kirki wanda idan suka ga da gaske ake kuma za su taimaka, kuma kun ga yadda aikin yake. To Allah ya sa su tuna kuma su dinga yin taimako. To bayan wannan muna godewa baki ɗaya kwamitin wannan tafsiri, tun da aka fara suna ƙoƙari, ɗaliban ilimi da suke zuwa da masu sauraro da suke zuwa.
Suna halarta kullum, da ku ne karatu yake rayuwa. Da malam zai zo ba kowa, komawa zai yi gidansa, amma mu muka cutu saboda duk me zai koma da iliminsa ne. Shi yasa lokacin da Abi Hurairah ya rasu, wani daga cikin magabace ke cewa hakaza ya zahabul ilmu bi zahabil ulama. Hakan nan ne ake binne ilimi da tafiyan malami. Duk lokacin da kuka ga malami ya mutu a nan Najeriya, kan a samu wanda zai mai da gurbinsa, kuma mutuwan nan dole ne, yana tare da mu. To ya kamata mu yi iya ƙoƙari mu ga mu yi amfani da abin da suka karantar da mu. Daga ƙarshe ina mana wasici, musamman muna cikin dare 27, daren da magabata Ubayyu bin Ka'ab da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar da su Imamu Ahmad suna ma rantsuwa, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ara anna ru'yakum katawatat fi 27, na ga abin da mafarkin ku ya haɗu baki dai, kowa ya gan shi a daren 27. Annabi ya ce ku dage, ku dage, ku dage. Har Aisha na tambaya, in na ga Lailatul Qadr me zan faɗa? Ta ce ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wasicin da zan mana shine lokacin da Malam Magaji Zarewa ya zo ya yi irin wannan magana. Ana karɓan addu'a a daren Lailatul Qadr, ana biyan bukatu, amma malamai sun ce akwai mawani addu'a, akwai abun da yake sa addu'an ɗan adam ba zai tafi ba. Abubuwan nan guda biyu manzon Allah ya faɗe su. Na farko almujahirun, mutanen da suke tallata fasikanci, su bayyana barna. Ka je ka yi abun da ba wanda ya sani, ka zo kana tallatawa don ka kira hankalin mutanen da ba su ma yi tunani ba su shiga ka tuba. Na ƙarshe akhawani mutasariman, yan uwa guda biyu ba sa magana da juna, suna haɗuwa, wani ma Ahlus sunna da Ahlus sunna, wani uba ɗaya suke, kowane dalili ya haɗa ku, ko menene ya haɗa ku wanda ya sa ku yi faɗa, ba dai ku daina wa kanku sallama ba. In ba ku yafe wa kanku ba, ko da kun dace da Lailatul Qadr, ba na tsammani za ku samu rabo. Saboda haka kada ka yarda a cuce ka sau biyu. Na bata ma rai, ka yi fushi da ni, ka daina mun magana, ka ki yafewa, sannan kuma dalili na ba za a karɓi addu'anka ba, kaga kenan na maka cuta sau biyu. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Don haka ina mana wasici da wasiyan da Allah ya yi wa mutanen farko da ƙarshe, walakad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu wannan zarafi muka shaida wannan wata mai albarka har ya kawo mu ga wannan rana, wannan dare ana rufe wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna salati ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina son a madadin majalisar musulmi in isar da godiyanmu zuwa ga shi shehinmu Sheikh Abubakar Muktar da irin ƙoƙari da yake yi domin aiki da ya sa a gaba na gina Alhikma Center da ci gaba da aka samu, ya kamata mu kwaikwaye shi. Me yasa ya samu wannan ci gaba? Riƙe amana. Domin in mutum zai zanna a Kano da Kaduna da sauran wurare yana tura kuɗi don a yi aiki, inda ba a aikin da ba zai tura ba. Kuma tsakani da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu a matsayinmu na musulmi, domin rashin riƙe amana ɗin nan shine yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa al'amuranmu suka gurɓace. Ka ji mutum yana magana ya ce yanzu ya ka je kai mu'amala da wanda ba musulmi ba ya fi maka. Wannan abun takaici ne. Don haka mu yi ƙoƙarin gyara. Ana zuwa ana sauraron karatu, karatuttuka, ana cika masallatai. To amma magana amanan nan yanzu mun zama kuɗi kam kaman ka je ka fisgi, mun fi ma kura da nama tsakani da Allah. Don irin abubuwan da muke yi ba sa kan hanya kuma ba daidai ba ne. To mu yi ƙoƙarin gyara halayenmu, Allah kuma ya taimake mu. Shi Prof ES ya yi magana akan School of Nursing. Idan akwai abun da yake ba mu ciwon kai, makarantu da yake ba mu ciwon kai a wannan jiha ta Adamawa, kamar School of Nursing babu shi. Kuma tsakani da Allah yawancin laifukan duka namu ne.
Domin kamar yadda ya faɗa, idan ba foundation na science, ba inda za mu je. Kuma cheating, zamba a maganar jarrabawa, tsakani da Allah a cikin mu yafi yawa. Mun ba ma karatu, to ya za mu iya samu al'umma wanda za ta zamanto ta ginu kuma ta taimaka ma na baya? Yara ba sa zuwa karatu sai rikici da handset. Don haka dole ne idan muna son wannan al'umma namu ya inganta, domin mu samu future na musulunci, musulmi mutanen kirki, kuma mu riƙe ƙasa, domin mu ne jagoran wannan ƙasa. Ba ina nufi Najeriya ba, doron ƙasa. In mun lalace, to komai zai lalace, kuma abin da yake tafiya kenan. To don haka Allah ya Ubangiji ya taimake mu. Dare yayi, ba lokaci ne za a yi dogon magana ba, amma dai fi sabilillahi mu inganta ayyukanmu, mu inganta alherin, mu sa niyya a zuciyarmu. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Muna ƙara godewa shi malam da irin ƙoƙari da yake yi, da sauran shugabanni irin ƙoƙari da ake yi. Kullum mu riƙa duba namu, kada mu dubi menene na gaban suke yi. Ba mu da wani aiki banda blame, ba action. Ba za mu shirya abu da action da program da stages na abun nan ba. Kuma duniya na Allah ya gaya mana ba yi shi don wasa ba. Kuma mu musulmi zai taimaka mana idan muna bin ƙa'idojin. Shi Allah ba ruwansa, duk nashi ne. Amma idan muka ɗauki hanya seti, to sai taimake mu. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Mun gode. Allah Ubangiji ya sa azumin da muka yi ya karɓa mana kuma ya gafarta mana kurakuran mu. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, babban malaminmu wanda yake jagorantar tafsiri a wannan majalisi, Sheikh Abubakar Mukhtar, tare da alaramansa, manya-manyan malumanmu da suka halarci wannan majalisi, manyan shugabanni, 'yan uwana masu sauraro maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan abun da ya kamata a faɗa mana, malam da kuma sauran maluma da shugabanni sun faɗa. Abun da kawai zan jawo hankalinmu a kai shine Allah ya sa duk abun da suka faɗan nan ya yi tasiri a zukatanmu ta inda za mu yi aiki da shi, ba wai cikin watan Ramadana kawai ba, har wajen watan Ramadana. Domin ainihin addininmu na Musulunci, maslaha kawai shine mu yi amfani da karantar wanda aka karantar da mu bisa ga tsari da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To tun da haka ne, zaman lafiyanmu da kuma samun zaman lafiyan ƙasanmu da kuma al'umma shine bin wannan karantarwa. Don haka dole ne mu rarrashi zuciyarmu, mu tabbatar cewa abunda aka karantar da mun nan mun dage, mun yi haƙuri, mun bi shi, mun kuma ɗabbaƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.